Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 69. A wannan karan za mu tattauna game da abin da ya faru na janye takunkumi kusan guda takwas wanda ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar tsawon watanni. Wanda wannan takunkumi da ƙaƙaba Nijar yana ɗaya daga cikin sababban faɗawar Najeriya da Nijar gaba ɗaya cikin tsadar rayuwa da matsaloli, wanda ake ganin janye waɗannan takunkuman, ko kuma mu ce wani ɓangare na waɗannan takunkumi, duk da yake domin ba duka aka janye musu ba, to amma dai an janye takunkumin bodoji na sama da ƙasa da sauran abubuwa da suka shafi hada-hadar kuɗaɗe. Da haka ake ganin wannan zai tasiri ƙwarai wajen saukowar kayayyakin masarufi, kasancewar rufe bodojin ya taka rawar gani wajen samun wato ƙarancin musayar kayayyaki tsakanin Najeriya da Nijar da sauran ƙasashe, waɗanda wataƙila sai sun biyo ta Nijar za su shigo Najeriya, da wasu kayayyaki da ake yi a Nijar ake kawo su Najeriya, da wasu kayayyaki da ake yi a Najeriya ake shigar da su Nijar. Wani abin mamaki da ɗauki hankali na a daidai lokacin da shugaban ECOWAS yake karanto waɗannan ƙudurce-ƙudurce, musamman buƙatun da suke da su a wajen ECOWAS, yana magana akan a saki shugaba Bazoum ko tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum, sai ya kira shi da former president of Republic of Niger.
The authority notes with regret that despite several efforts, former President Mohamed Bazoum remains in detention.
Ba shakka kiran Muhammad Bazoum a matsayin tsohon shugaban ƙasar Nijar a daidai wannan lokacin da ECOWAS ta janye takunkumi, a cikinsa akwai ishara da al'amari mai girma, shine Faransa da 'yan amshin shatanta sun fara ɗeba tsammani daga rusa wannan gwamnatin ta soji da ƙarfin soji, suna so su bi ta hanyar sallamawa da risinawa sharuɗan da ita gwamnatin sojin ta gindaya ko kuma duniya ta shawarce su da bi, wato maslahar tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan rikici. Shi yasa za mu ji daga cikin maganganun shi shugaban ECOWAS ya ambaci cewa sun janye wannan takunkumi ne domin nuna jin kai ga haƙƙin ɗan adam, musamman muna fuskantar watan Ramadan. Ba shakka wannan kuma yana iya koma ga manufa ta ƙoƙarin daƙile hauhawar kayayyakin masarufi a Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi, domin kuwa yana fuskantar matsin lamba da kiraye-kiraye daga Najeriya akan a ainihin sassautawa al'umma. Ba shakka buɗe bodojin Najeriya da Nijar da aka rufe za su taimaka wajen saukar kayayyakin masarufi ɗin. To saboda haka a cikin wannan shiri za mu tattauna game da kalaman Umar Aliyu Taure, wanda shine wato president na wannan ƙungiya ta ECOWAS. Sai dai gabanin haka ga sanarwa game da gidauniyarmu ta marayu da masu ƙaramin ƙarfi. A kwanaki mun sanar da ku cewa wani bawan Allah turo da wasu kuɗaɗe da sun haura naira 100,000, kusan 121,000, muka sayi abinci muka raba wasu mutane waɗanda mabukata ne tsakanin marayu da masu ƙaramin ƙarfi. To kuma ba dai mun sanar da ku cewa wani ya ɗan uwa ya saka naira 200,000 a cikin asusun, inda wani ya turo naira 50,000 ya ce yana so a saka 30 kaɗai a cikin asusun marayu. Daga bisani kuma ina zaton tsakanin shekarun jiya ne ko jiya, na dai manta, wani ya isa kuma naira 175,000. Haka zalika a yau mun samu sako daga wajen wani ɗan uwa daga Birtaniya, inda ya turo mana receipt cewa an tura kuɗi naira 105,000 a cikin asusu. Inda muka yi total ɗin kuɗin muka sun kai kimanin naira 510,000. Sai dai mun cire naira 105,000 mun hidimtawa wasu daga cikin marayu da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda muka fahimci suna cikin matsanancin yanayi. Wanda a jiya mun cire naira 70,000 daga cikin waccan 110,000 da muka faɗa, inda muka sai abinci muka raba wa wasu mutum uku daga cikin waɗanda muka fahimci cewa suna da nauyin iyali da yawa kuma suna fama da rayuwa, da wasu marayu waɗanda suke fama da rayuwa. Mun sayi abinci na kimanin naira 41,500 tare da raba musu kuɗi naira 30,000. Salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani nan kaya ne kusan sama da 10,000, saboda mun musu kuɗin goro ne sai ya muka yi ta kayayyaki na naira 41,500 kamar da kuke gani. To nan dai a ciki kuɗin da kayan da ke ciki sun haura naira 10,000 tsakanin shinkafa da garin tuwo da ainihin garin kwaki da sauransu da abubuwa muhimmai, har da mai ma ina zato ko har da mai na abinci a ciki.
An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
Amin ya Allah.
An gode, madalla, Allah ya ƙara.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. A kamar da kuke gani nan tallafi ne na marayu da muka fitar da masu ƙaramin ƙarfi. Waɗannan da kuke gani ɗaya ne daga cikin kayan abinci da muka siya muka yi kulli uku a bidiyon da ya gabata. Kun ga ɗaya daga ciki. Gaba ɗaya kaya da muka siya na 41,500 har wancan wanda muka kai inda muka kai ɗazu. Waccan mun bata naira 5,000 da wancan kayan abinci.
Waɗannan kuma ga kayayyakin abincin nan a ciki wanda ya haɗa tsakanin shinkafa, wato garin tuwo, taliya, mai, har da mai ma nake ji. Ina dai na dai manta dai kayan dai abinci ne aka haɗa na waɗancan kuɗaɗen. Ga kuɗaɗe nan tallafi naira 10,000 goma kowanne ce daga cikinsu ta samu.
Allah ya saka da alheri da wannan taimako da ake yi.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin.
Allah ya kaɗe tsautsayi da asara.
Amin.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin. Amin, amin.
Allah ya ƙara ballalawa.
Yawa. To kuɗi ne muka cire naira 70,000. A 70,000 ɗin nan yanzu an yi sayayyar 41,500, ga naira 25,000 an raba, kuɗi sun tashi 66,000 ko da 500 ne duka dai, sai dai da lissafin ya kasance. Sai in kaɗan da suka yi saura su ma za mu yi wasu uzurin da su na tallafi insha Allah. Salamu alaikum.
Wannan shine abin da muka yi ajiya, sai dai gabanin haka da kwana 2 mun hidimta wasu da kuɗi kimanin naira 35,000 inda muka sai abinci muka ba su, muka haɗa musu da kuɗaɗe, wanda wannan shine 110,000 da muka ce mun kashe daga cikin waɗannan kuɗaɗe. Sai dai abin takaici bidiyon waɗancan na farkon ya ɓata. Sai in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, haka muka tallafa waɗannan mutane waɗanda suke cikin mawuyacin hali, kuma duka waɗannan mutane zaɓo su muka, mun samu labari, mun bi diddigi, mun tabbatar da mawuyacin halin da suke ciki. Da haka kuɗi yanzu sun rage naira 408,000. Muna fata ƴan uwa su ci gaba da tallafa a cikin wannan asusu. Abin da ya sa muka dakatar da mun so mu sai abinci da kuɗin gaba ɗaya mu raba a yanzu don mutane suna matse. To amma mun samu shawarwari daga wasu daga cikin mambobin da muke gudanar da wannan aiki tare cewa a jinkirta zuwa watan Ramadana ɗin, domin a cikin watan Ramadanan mutane sun fi shiga matsi, ga ibadar yunwa ga kuma rashin wadatar kuɗi, wataƙila ma wani ba zai iya fita ba saboda tsananin zafin rana, sai da matuƙar wahala. Da wannan ne suka ba da shawarar cewa me zai hana mu jinkirta zuwa Ramadana a ci gaba da faɗakar da mutane, in an samu wadatattun kuɗi za mu sayi abinci, abin da ya kama da shinkafa da gero da siga, domin waɗannan abubuwan muhimman abubuwan da talaka yake buƙata kenan a watan Ramadana. Yana buƙatar shinkafar da zai ci, yana buƙatar geron da zai yi kunu da sigan da zai zuba, musamman a wannan lokacin da siga yake surfa tsada. Don haka idan muka samu kuɗaɗe wadatattu za mu sayi buhunhunan shinkafa da gero da siga mu rabawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Mun samu wasu 'yan kiran-kiran daga wasu, su ma suna kawo kuka game da buƙatunsu, sai dai mun ba su haƙuri, yayin da wasu ma ba mu saurare su ba, saboda ba ma so abin da ke hannunmu ya ƙare gaba ɗaya gabanin zuwan watan Ramadana. Sai wanda muga ya shiga mawuyancin halin da ya kamata a ce an taimaka masa, wanda rashin taimakawa zai shiga matsala, waɗanda muke taimakawa. Akwai wani bawan Allah wanda za mu gabatar muku da wato bidiyon sa, wanda ya same ni sai da ya kuka har sau uku a gabana. Ya tabbatar min da cewa yanzu haka matarsa tana gidansu sama da shekara ɗaya. Menene ya faru da shi? An koro su daga gidan haya saboda ba shi da kuɗi. Aka zo musu kayansu waje ga yara, yanzu haka tana gidan iyayenta. Idan ya je gidan iyayen yana fuskantar wulaƙanci a wajen iyayen matarsa, sun matsa ma akan dole sai ya sake ta, shi kuma yana son matarsa. Ya ce yana da 'yar sana'ar da gwargwadon abin da za su iya ci shi da iyalinsa yana iya bugawa ko ya yake a samu irin dai abin da za a iya toshe yunwa ciki. Amma matsalarsa shine ba zai iya biyan kuɗin hayar da aka gindaya masa ba. Mun ce masa to za mu taimaka maka daga cikin wannan gidauniya, sai dai abin da za mu iya yi, duba da kasancewar ba za mu iya ci gaba da biya masa haya duk shekara ba, za mu kawo masa haya daidai da shi yanda kafin shekara mai zuwa zai iya lalubowa biya kansa. Da haka muka ce je nemo gida irin wanda ake haɗaka da wasu, za a iya biya masa aƙalla naira 50,000 daga cikin wannan gidauniya domin ya je ya biya haya, zauna da shi da iyali yanda za su ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin da shekara za ta kewayo Allah hore masa ya samu ya biya. Don haka ku ci gaba da tallafawa. Ga waɗanda ke son su tallafa ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi, musamman bisa munasabar karatu wannan wata,
Suna iya duba comment na farko a ɓangaren comment section da kuma cikin group ɗinmu na WhatsApp.
Ga asusun mu guda biyu, akwai asusun mu na farko shine First Bank, shine a sunan asusun Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 44 12, da turanci 20 19 25 44 12. Sai asusun mu na biyu shine Jaiz Bank, sunan asusun Abubakar Zubairu, lambobin su ne kamar haka, da Hausa 000 43 23 691, da turanci 000 43 23 691.
Ga waɗanda ke jamhuriyar Nijar ko wasu ƙasashe waɗanda suke da tsarin Nita, Zena, Amana da sauransu, suna iya tura mana ta kan phone number ɗinmu 09064095046, wato number mu da za ku iya samu mu da ita a manhajar WhatsApp. Kuna iya tura ta Zena ko Amana ko Nita da sauransu, amma idan kuka tura ku tabbatar kun tura mana receipt a manhajar WhatsApp da ita wannan number ɗin za ku same mu akan WhatsApp. Ku tura mana receipt ɗin, taka ne za mu iya karɓa kuɗin. Idan ba haka ba, kuɗin zai zama mallakin wannan kamfani kaɗai da kuka turawa. Da haka a tabbatar an turo receipt ɗin wannan kuɗi da aka tura ta kan waɗannan lambobi.
Za ku yi amfani ne da waɗannan lambobin da kuma sunanmu, sunan da ke kan asusunmu na banki, wato Abubakar Zubairu. Su ma dai waɗannan lambobi za ku same su a ɓangaren comment section a can, wato comment na farko, a inda muka saka muku lambar asusun mu tare guda waje guda. Haka zalika za mu saka muku a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Allah Ubangiji ya ba mu lada baki ɗaya.
Waɗannan su ne lambobin da za ku iya saka tallafin ku a cikin wannan asusu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, ya ba mu ikon sauke nauyin wannan amana, ya kuma ba waɗanda suke tallafa lada, ya musu tagomashi da aljannar Firdausi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tsunduma cikin wannan shiri kai tsaye. Ƙungiyar ECOWAS ta gabatar da taron koli na musamman a birnin tarayya Abuja, inda a yayin gabatar da wannan taro ƙungiyar ta bayyana abubuwan da take buƙata gwamnatin sojin Nijar ta yi mata da kuma abubuwan da ta ci alwashi za ta biya wa gwamnatin sojin Nijar na bukatunta. Daga cikin abin da ainihin ECOWAS take buƙata shine a saki Muhammadu Bazoum, sannan a gaggauta miƙa mulki ga fararen hula. Daga cikin bukatun da ita ECOWAS ta ci alwashin biya wa Nijar shine janye takunkumi. Ga dukkan alamu sun cimma matsaya game da wannan tattauna, domin sun sanar da wato ko za su janye waɗannan takunkumai waɗanda suka haɗa da rufe bodoji na sama da ƙasa da hadar kuɗaɗe, kamar yadda wato shugaban ƙungiyar ECOWAS Umar Aliyu ya bayyana haka yayin da yake gabatar da wani jawabi mai kimanin minti 19. Sai dai za mu taƙaice muku shi tare da takaitacciyar tarjama akan bidiyon nasa.
The authority, having received the memorandum of the President of the ECOWAS Commission on the Political, Peace and Security situation in the West Africa
Yake cewa wannan hukuma ta karɓi takardar shaidar hukumar ta ECOWAS kan harkokin siyasa da zaman lafiya a yankin yammacin Afirka, inda ta tattauna sosai kan ci gaban da ake samu a yankin. Haka zalika hukumar ta tattauna game da halin da jamhuriyar Nijar ke ciki tun daga ranar 26 ga watan Julai shekara ta 2023, lokacin da sojojin jamhuriyar Nijar suka hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Kuma ma dai hukumar ta tattauna kan sanarwar da Burkina Faso da Mali da Nijar suka bayar game da aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Amma game da Nijar, hukumar ta tuna da hukuncin da ta yanke a zamanta na farko da na biyu da kuma wanda aka yi a zamanta na yau karo na 64 a ranar 10 ga watan Disamba shekara ta 2023. Hukumar ta yi nadama da cewa duk da ƙoƙarin da aka yi, har yanzu dai shugaba Muhammad Bazoum yana ci gaba da zama a tsare, sannan kuma babu wani shiri da gwamnatin CNSP ta Nijar ta bullo da shi. Kuma ma dai hukumar ta tunatar game da ƙa'idojin ƙungiyar ECOWAS na rashin yadda da sauyin gwamnati ba tare da wani sharaɗi kamar yadda yake a cikin ƙungiyar ECOWAS da tarayyar Afirka ba. Yarjejeniya da sauran ƙa'idojin da hukumar ta jaddada kan ƙudurinta na ci gaba da tattauna da gwamnatin Nijar da nufin ganin an sako shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tare da cimma matsaya kan jadawalin miƙa mulki. Hukumar ta lura da lokaci da lamuni da kuma tunkarar wata mai alfarma Ramadan, sannan kuma lura da kiraye-kirayen da mai girma Janar Yakubu Gowon ya yi wa shugabannin yankin, wanda tsohon shugaban tarayyar Najeriya ne kuma wanda kuma uba ne na ƙungiyar ECOWAS wanda ya kafa ta. Dangane da batun janyewar ƙasashen uku, hukumar ta yi nuni da cewa janyewar za ta yi tasiri a fannin kuɗi da zamantakewar al'umma da harkokin kuɗi da sauran hukumomin ƙasashe ukun da kuma tattalin arziki a matsayinsa na yanki na siyasa da tsaro. Hukumar ta tunatar da cewa a ƙarƙashin tsarin haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci da tsatsauran ra'ayin addini a yankin, ƙasashen uku sun amfana da kusan dalar Amurka miliyan 100 a cikin tsarin shirin yaƙi da ta'addanci na ƙungiyar ECOWAS, tare da ware wasu kuɗaɗe kimanin miliyan 7.5 na dalar Amurka. An yi amfani da dala don tallafa wajen tallafawa ƙasashen biyu wajen samun kayan aiki don taimaka musu wajen yaƙar ta'addanci. Janyewar zai shafi haɗin gwiwar tsaro ta fuskar musayar bayanan sirri da kuma shiga cikin shirye-shiryen yaƙi da ta'addanci na yankin, kamar shirin Accra da rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa. Hukumar ta tabbatar da cewa janyewar na iya haifar da rabuwar kan diflomasiya da siyasa a fage na ƙasa da ƙasa, inda ƙasashen za su toshe hanyar goyon bayan ɗan takararsu da kuma yin takarar a matsayin matsayi na ƙasa da ƙasa a cikin ƙungiyar tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da makamantansu. Hukumar ta yanke hukunci kamar haka. Na ɗaya, a saki shugaba Bazoum. Hukumar ta yi kira da a gaggauta sakin mai girma Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Hukumar ta kuma yi kira ga hukumomin miƙa mulki a Nijar da su samar da jadawalin miƙa mulki wanda ya dace da tsarin mulkin ƙasar. Amma game da takunkumi, an samu mafita kamar haka. Hukumar ta yanke shawarar ɗagewa tare da aiwatar da kawar da waɗannan matakai da aka sanya wa jamhuriyar Nijar nan. Na ɗaya, rufe iyakokin ƙasa da sama tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar an janye. Za a janye dukkan takunkumin hana zirga-zirgar jiragen kasuwanci masu fitowa da masu shiga Nijar. Za a janye takunkumin dakatar da dukkan hulɗoɗi na kasuwanci da hada-hadar kuɗi tsakanin ƙasashen mambobin ƙungiyar ECOWAS da Nijar. Za a ɗage takunkumin daskarar da duk wata hada-hadar hidima da ta haɗa da utilities. Za a ɗage daskarar da kadarorin jamhuriyar Nijar a manyan bankunan ƙasashen ECOWAS. Haka zalika za a ɗage takunkumin daskarar da sabis ɗin tura kuɗi ta banki da Nijar.
Daskarar da kadarorin jamhuriyar Nijar a manyan bankunan ƙasashen ECOWAS, za a ɗage wannan takunkumin. Za a ɗage takunkumin dakatarwa da aka yi wa Nijar daga duk wani tallafi na kuɗi da hada-hadar kuɗi da duk wasu cibiyoyin kuɗi. Za a kuma ɗage takunkumin haramtawa jami'an gwamnati da 'yan uwansu tafiye-tafiye. Waɗannan hukunce-hukuncen sun ta'allaka ne kan la'akari da ayyukan jin ƙai, musamman muna cikin wata mai girma da kuma yayin da muke shirin shiga wata mai alfarma, wato Ramadan.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Haka ƙungiyar ECOWAS ta ci alwashin janye takunkumin da ta ƙaƙaba Nijar, ƙarshe kuma ta sanar da aiwatar da hakan. Mutane na ta tambaya menene dalilin da yasa ECOWAS ɗin ta janye takunkumi daga Nijar a irin wannan lokacin. Wasu na ganin cewa Faransa ce ta ciza ta hura, ta ga cewa ba ta da wata manufa. Don haka Faransa ita ce take da ra'ayi na a janye wannan takunkumi, ba ita kanta ECOWAS ba. Da haka bukatun Faransa ake so a biya. Saboda Faransa tana so ta dawo ta ci gaba da hulɗa ta diflomasiyya da su kansu sojoji na Nijar. Saboda tun daga lokacin da aka yi juyin mulki an kori jakadan Faransa. An rufe ofishin jakadancin su, an kori wani ɓangare na sojojin su, sauran ba ana ta ganin fafutuka a ga an kore su. Faransa tana da yaƙinin cewa idan wannan gwamnati ta gama yanke hulɗa da Faransa kwata-kwata ta kowace fuska, to fa a gefe ɗaya akwai zawarci na ƙasar Nijar da Rasha ke yi. Rasha da China suna ta ƙoƙarin su ƙulla hulɗa da ƙasashen Afirka. Wanda da zarar Rasha ta ƙwace Nijar, kamar da muka ga Mali, Burkina Faso duka da wasu ƙasashen Afirka sun haɗa ƙarfi da gwiwa da ainihin Rasha, to fa Rasha ta ƙara ƙarfi, musamman kasancewar Nijar ɗin tana daga cikin manyan ƙasashen Afirka wacce ƙasashen Turawa suke rayuwa akan kafaɗanta. Ga ƙasa maƙwabciyarta, wato Nijar a Najeriya, wacce ita ma tana da tasiri ƙwarai da gaske a yammacin Afirka daga cikin ƙasashen da suke hidimtawa ƙasashen Turai. Da haka rasa Nijar wani ɓangare ne, wato wani gibi ne mai girma ga ƙasashen Turai, ba iya Faransa ba. Da haka ba su taɓa so Nijar ta faɗa ƙarƙashin iko na Rasha ba, ya zamanto cewa ta ƙulla kamanceceniya na diplomasiya 100% da Rasha. Wanda wanzuwar mulkin soja shine zai wanzar da wancan tsari. Da haka suke ta ƙoƙarin su ga ta za a yi su warware matsalar juyin mulkin Nijar ta hanyar wato tattaunawa. Daga ciki shine ya za a yi wannan gwamnatin soji ta miƙa mulki ga fararen hula. Dole hakan ba zai yiwu ba sai an samu sassaucin ra'ayi daga duka ɓangarorin guda biyu. Haka zalika daga ɓangaren shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wasu da ganin shine ya nemi a sassauta duba da matsin lamba da yake samu a cikin ƙasa sakamakon mawuyacin hali da Najeriya ta faɗa, ga kuma Ramadana yana ƙara karatuwa kamar da muka ji shi kansa wato president na ECOWAS ya faɗa. To saboda haka akwai duka waɗannan hasashen da ma wasunsu waɗanda mutane ke ta yi game da dalilan da suka sa ECOWAS ta janye wannan takunkumi. Sai da abin tambaya a nan shine, idan gwamnatin sojin Nijar ta saki Muhammad Bazoum ta miƙa mulki ga fararen hula, menene abin da ka iya biyo baya bayan sun miƙa mulki ga fararen hula? To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.